Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A wannan lokaci Allah ya kawo mu ci gaban abin da ya shafi a wato haƙƙin iyaye akan yara. Kusan mun yi bayani kan haƙƙin wato tarbiyyar yara. To yaran da suka samu tarbiyya lallai za su iya kiyaye haƙƙin iyayensu. Shi yasa duk wannan wahalhalun da aka sha da yara, sakamako mai kyau zai bayar, shine wato kiyaye haƙƙin iyaye da muke karantuwa muna ba ku labari yanzu. Wani matsala da yake yaro za su kiyaye wanda yake haƙƙi ne na iyaye, duk wannan wahalar da iyaye suke sha da su. Mu duba mu gani yadda uba ke zuwa ya sha wahala, ya sha rana, ya sha aiki, ya sha zafi, ya sha sanyi, duk don ya kawo 'ya'ya da uwa abin da za su ci. Wannan jihadi da yake babba a tafarkin Ubangiji. Uwa ta sha wahala ta kula da su, ta yi tarbiyyansu, duk domin me? Domin ta iya samun ɗaukar nauyinsu da kuma biyan bukatunsu. Wannan kawai ya isa su kyautata wa iyayensu. Ba wa iyaye dukiya yana daga cikin mafi muhimmancin abin da yake ‘ya'ya za su idan ‘ya'ya suna dukiya, to lallai su ba iyayensu wannan dukiya. Za mu ga Imam Rida yana faɗa a wata wasiya mai hikima da ya ga 'ya'ya, yana mai cewa da yara. Mai Imam Rida, amincin Allah, yake cewa da yara: farin ciki ya same ka, farin ciki ya same ka idan kai biyayya ga babanka, ka kyautata masa, ka kaskantar da kai gabansa da girmama shi da darjanta shi. Ka yi ƙoƙari ko da yaushe murya ka ta yi ƙasa da ta babansa, da ta babanka, da ta babanka. Kada a daga murya, kada yaro na magana muryarsa ta sama da ta iyayensa, saboda shi ne asalin samuwarka da dalilin zuwanka duniya, kuma kai reshe ne daga gare shi. Idan da babanka baya nan da ba a same ka ba, don haka sai ka ba babanka da babarka dukiyarka. A gani? Haka Imam Rida yake cewa ka ba babanka da babarka dukiyarka. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa kai da dukiyarka duk na babanka ne, saboda haka tunda kayansa ne ka bashi. Sai dai kamar yadda muka ce a can baya, ruwaya ce da take ta halaye na gari, ba ruwaya ce ta fiqhu ba. Saboda haka dukiya dukiya ka ce an sani, amma a halakance dukiya da kai da dukiyarka na babanka ne. Wato tunda kai na babanka ne, to dukiyarka ma ta babanka ce. Biyayya iyaye akan tafarkin gaskiya, wannan mun riga mun yi nuni da shi ga abin nan cewa dole biyayya ga iyaye akan tafarkin gaskiya. Hakkin uba akan ɗa shine bi shi a komai banda saban Allah maɗaukaki, in ji Imam Ali. Imam Ali halifan manzon Allah haka yake cewa, halifan manzon Allah na farko daga wasiyansa daga Ahlul Bait. Kuma yana wani mutum daga ƙasar Yaman ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi domin ya tafi yaƙi tare da shi, sai annabi ya umarce shi da ya koma ya nemi izini daga iyayensa. Idan ya samu yarda iyayensa sannan sai ya zo. Idan sun bayar da izini, manzon Allah ya ce da shi, idan sun bayar da izini ka yi yaƙi, idan ba haka ba to sai ka yi musu kyawun halaye. Idan iyaye suka ce kaka ji yaƙi, sai ka zauna wajen su, baka da haƙƙin zuwa yaƙi, sai ka zauna ka yi musu hidima. Ka sani wannan aikin gare ka ya fi dukkan biyayya ga dukkan umarnin Allah bayan kaɗaita Allah. Zama kai musu hidima iyayen ya fi ladan zuwa yaƙi domin tafarkin Ubangiji, ya fi ladan ka zama ka je ka zama shahidi. Ina mutanen da suke da wauta suke barin iyayensu? Akwai wanda na san babansa ya mutu ya bar gona, ya bar babarsa tana cikin wahala, ya tafi, wai shi ya tafi tafarkin Ubangiji yake. Abin mamaki, ya je yana gadi a wasu wurare na wasu malamai a matsayin yana abin nan, yana bin tafarkin Ubangiji. Alhali ga babarsa ya bari ana yi mata gori a kawai, ya ki zuwa ya noma noma ya kare mutuncin babarsa. Alhalin ko da jihadi ne tare da manzon Allah, ba wai tare da malamin ka ba, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, bai kai ladan girmama iyaye da ya musu hidima ba. Mukaddara mu ji wannan girma da yake tattare shi. Saboda haka manzon Allah bai yadda ka je yaki tare shi matakar iyayenka ba su yadda ba, saboda bin su ya fi ladan zuwa yaki tare da shi. Wannan abu yana da muhimmanci mu san wannan sosai. Saboda haka kiyaye waɗannan haƙoƙi yana kasancewa ne idan dai bai saba ke ta umarnin Ubangiji ba, kan da muka bayani, duk abin da yake hatta da sabon, hatta da biyar Allah sai da izinin su. Amma idan ya kasance sabo ne, wannan mun riga mun tabbatar da cewa a cikin hadisai an tabbatar da cewa shi wannan Dole sai da izininsu. Hakanan ma idan iyaye suka tsufa, to lallai a taimaka musu sosai. Wani lokaci iyaye sukan zama tsofaffi, su zamanto ba sa iya yin komai, to lallai 'ya'ya su girmama su, su taimaka musu, su kula da su sosai. Idan zai yi ma su ringa ba su abinci. Yawa sau da yawa tsofaffi suka fada cikin tsananin rashin tausaya musu. A wasu ƙasashe ma iyayen sai su kai su gidan renon tsofaffi, abin da kai ci. Hatta da akwai wanda tsoho ne yake kuka, yana ta kuka a wata ƙasa, yana kuka yana cewa gashi har yanzu ɗansa bai gani ba, sai dai kawai ɗan ya bashi abinci, ya turo masa da kuɗi, shikenan. Ko zan shekara 7 uwar da uban ba su gan shi ba, ya kai su gidan tsofaffi ya aje. Saboda haka yana ganin kamar tsofaffi sun takura shi. Saboda haka abin nan akwai har an nuna wani tsoho a talabishin yana ta kuka, yana cewa shekara 7 bai ga ɗansa a idansa ba, yana kuka. Da yawa wasu iyayen suka rubuta takarda ta takaicin da suke ji ga masu gidan tsaron tsofaffin, kuma su masu tsaron tsofaffin suka zo suka kira 'ya'yansu suka yi musu faɗa kan abin da suke na rashin kula da 'ya'yansu. Irin wannan rayuwa tana da ban takaici sosai, sai yasa sai ga albarka irin wannan 'ya'yan ta tafi gaba ɗaya, babu wani albarka. Idan mun dubi za mu ga addinin musulunci ya umarni da girman iyaye da kula da su da ajiye su wuri. Saboda haka bai ma dace ba, bai kamata ba, bai halatta ba wani gida da gidan tsofaffi a kai can suna cikin jin wulakanci da takaici. Akwai wata ruwaya daga Ibrahim dan Shu'aib yayin da yake ce Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, ina da uba wanda ya tsufa yi rauni matuƙa da gaske, ina goya shi kuma ina kai shi waje domin ya biya buƙatarsa. Wato tun da banɗaki yawanci a waje yake, je zai kai shi kashi ya fitsari, ya kula da shi, ya ba shi abinci duk da sauransu. Sai Imam Sadiq ya ce masa, a duk yanda za ka iya kai wa babanka hidima, duk yanda za ka iya kai, har ma ka ɗauki loma da hannunka ka sanya masa a bakinsa, wannan ne aikin da zai kasance sanadiyar kuɓutar ka daga wuta. Wannan umarni fa daga wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa wanda manzon Allah ya ce mu yi riko da shi da sunnarsa da sunnarsu, duk sunnarsu sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Wannan halifafin manzon Allah guda 12, na farkon su Ali, na biyun su Hassan, na ukun su Hussein, sai Imam Sajjad, Imam al-Baqir, Imam Sadiq, Imam al-Kazim, Imam Rida, Imam al-Jawad, Imam al-Hadi, Imam al-Askari, Imam al-Mahdi wanda zai bayyana ƙarshen duniya. Dukkaninsu daga Ahlul Bait alaihim salam. Sunnar su ta bambanci da sunnar Manzon Allah da umarnin manzon Allah. Manzon Allah ne ya faɗi haka, ba wani ba, shi da kansa ya tabbatar, ya ce ya ban mana Qur'ani da Ahlul Bait. To mu duba mu ga Imam Sadiq wanda yake imami na shi daga cikin su me yake cewa? Cewa wannan hidimar da wannan mutumin zai yi babansa, yana ba shi loma abinci, shine zai kuɓutar da shi daga wuta. Wani garanti da aka bashi da aljanna. Wannan kaɗan kenan daga haƙoƙin iyaye idan suna raye. Amma bayan sun rasu akwai haƙoƙi da suke da shi bayan sun rasu, sai dai a gaskiya ba za mu yi su da faɗi ba, zan jero su kawai. A hangar musulunci haƙƙin iyaye baya ƙarewa don sun mutu gaskiya. Mutuwa ba ta iya yanke haƙƙin iyaye. Bayan sun mutu ma har ila haƙƙin su yana nan kan iyaye. Kuma dole ne iyaye su kiyaye wannan haƙƙi nasu. Daga cikin haƙƙinsu akwai na ɗaya, ziyarar kabarinsu. Kada mutum ya saki ya katse ziyarar kabarin babansa, kada ya saki har ya mutu. Idan duk sati za shi duk sati, idan duk wata za shi duk wata, idan ko da shekara su ɗaya ne ya je, amma kada ya saki jafa'i ya yi masa yawan da duk zai yanke shekaru bai je ziyarar kabarin babansa ba. Aƙalla shekara je sau ɗaya. Na biyu, karanta musu Kur'ani ya ba su ladan. Na uku, ba su ladan ayyukan alheri, azumi, ya sallah, ya sadaka, ya gina rijiya ko ya makaranta, duk ya kaci abin da zai iya ba su ladan. Na huɗu, ya biya ba su sukan su. Na biyar, ya yi musu hajji ya ba su ladan. Na shida, ya yi musu sadaka ya ba su ladan. Na bakwai, ya yi musu azumi ya ba su ladan. Na takwas, ya ba su ladan yanta bayi, ya yanta bayi ya ba su ladan in akwai bayi kenan. Yanzu ba bayi, Sai dai wani abu da makamancin su shine zai iya ɗaukar nauyin makarantar wani, ya yanta mutum kenan, kamar yadda shi malami. Idan kana da kuɗin biya masa take da je wata ƙasa ya karatu, ka biya masa, ya je Lebanon, ya je Iraq, ya je ina ne ya yi karatu. Idan babu, ka biya masa a cikin gida ya yi karatu, ka biya masa kuɗin magani, ka je asibiti ka biya kuɗin magani ga marasa lafiya, ka je gidan marayu ka taimaka musu, ka je gidan mahaukata ka taimaka musu, ka ba su ladan. Yi musu sallah da ba su ladan, da yi musu addu'a. Wannan abubuwa guda 10 wanda muka ce, na takwas yi musu azumi, na tara yi musu sallah, na goma, na takwas yanta bayi, na tara yi musu sallah da ba su ladan, na 10 yi musu addu'a. Wannan mafi muhimmanci kenan. Akwai wasu ba nan ba, amma wannan su ne mafi muhimmanci guda 10 da muka kawo. Saboda haka don Allah don Annabi muna haɗa ku da Allah, ‘ya'ya ku zama masu albarka, ku tuna da iyayenku, ku san rahamar Ubangiji kuke nema, ku tuna wayannan abubuwa guda 10, ku riƙe su, ku ringa iyayenku su bayan rasuwarsu. In Allah yadda ba za mu tsawaita ba, za mu dakata a nan. Lokaci na gaba idan mun zo za mu yi magana kan sakamakon kyautata iyaye da sakamakon munana iyaye, me yake jawa idan mutum ya kyautata iyaye, me yake jawa idan ya munana iyaye, me yake jawa. Don zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai an jima.